An bankaɗo Bilal Billa ne ya saki bidiyon tsiraicin Amani. Ba zan taɓa rabuwa da Sadiya Haruna ba, cewar G-Fresh. Wani faifan bidiyo da ya ɓulla, an ga 'yan TikTok na zargin Bilal Billa akan shi ya buɗe ko kuma mu ce shi ya saki bidiyon tsiraicin Amani. Yanzu dai a halin yanzu ana ta cece kuce kan Amani update ɗin ta yi leaking, inda ake ta raɗe cewa bidiyon tsiraicin ta ya bayyana. Wasu kuma ke ganin cewa Bilal Billa ba zai yi haka ba. To a halin yanzu dai wannan ɗan TikTok ya cicciki Bilal Billa, inda ya tsine masa albarka kan cewa bai kamata yi wannan abu ba. Saboda wannan abu kwata-kwata bai dace da musulmi ya tona ɗan uwansa musulmi ba. Wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce, mutane da dama suka yi ta'alwari da irin waɗannan hali na 'yan TikTok. Wanda daga abin kaɗo asirin wannan sai a tona wancan asiri, wanda hakan fa bai dace ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gani idan ku yadda abun ya wakana, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
To na fito in ƙara magana akan wannan yaron. Kun ga wannan yaron Bilal Billa, kai dai Allah ya tsine ma albarka Bilal Billa. Dan tsinan yare dan shegu. Ya yarinya dan abu kun samu saɓani da yarinya saboda tsinanne ne kai ka ringa tura update din yarinya. Update sai raba shi ake, ni na ga WhatsApp ɗina sai turan abu ake yi, sai turan abu ake a WhatsApp ɗina, na rasa menene yake faruwa. Ina shiga na ga abin kinkimi, ashe wannan yarinya ce aka je aka ringa turo min update ɗinta. Bilal Billa, Allah ya tsine ma albarka. Shege tsinanne mai yada masifa. Ka tura min abu ta WhatsApp, ka tura min abu ta WhatsApp, yanzu abin da kai ya dace Bilal Billa? Allah ya isa tsakanin mu da kai Bilal Billa. Ya za a yarinya in baka dora ta a hanyar daidai ba, ko ka kira ta ga mata gaskiya, sai ka ɗauki abin ka ringa tura mutane, kana tura wa duniya, wata kan kenan ma ta lalace, ta tsiyace, ta tsaitsaice. To abin da kai mata in Allah da sai ya faru akan ka Bilal Billa, don uwarka shege tsinanne, Allah ya tsine ma albarka. Kana tozarta asalin yadda siffar mace take. Wannan ba ɗabi'a ce ta ɗa namiji ba mai hankali wanda ya san me yake yi. Kana wulaƙanta 'ya'ya mata, wallahi sai Allah ya biyo ta kanka alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da kai mata kai ma sai Allah ya tarwatsa rayuwarka, bidiyon ka kai ma ya fita, tunda abin da kake da buri kenan rayuwar ta lalace. In mutum yana ba daidai ba za ka kira shi ka gaya mai gaskiya ba, sai ka ringa fitowa da bidiyon ta kana nuna wa mutane, kana cewa tayi update, tayi update. Allah ya tsine ma albarka, shege tsinan ne matsiyaci Bilal Billah, Allah ya isa tsakanin mu da kai.
Wai me ya faru da wannan yarinya Armani ne? Na ga duk inda na kaɗa a cikin comment section sai in ce wa yake son ina da update ɗin Armani, wa za a tura update ɗin Armani? Duk da cewar na san update ɗin ba zai wuce maganan Malawu ba, sai dai na daɗe ina tunani cewar wai wannan yarinya ba ta da mafaɗa ne. Tun da na fara kallonta na tausaya mata, shin ba ta da mafaɗa ne, ba ta da iyaye wanda za su mata faɗa ne, ko 'yan uwa wanda za su mata magana? Sai dai ina so in yi amfani da wannan damar in yi wa mutanen da suke da update ɗinta ko mutanen da suke yaɗa nasiha cewar ku ji tsoron Allah. Ku sani cewar duk abin da ka ga mutum yana yi ba wayansa ba ne, ba dabararsa ba ne, ko ba sakacinsa ba ne, jarrabawa ce daga Ubangiji. Ku sani abin da kuke yi na yaɗa update ɗin haramun ne, kai kuma wanda kake nema ka kalla haramun kake aikatawa. Don haka jama'a, dan Allah dan Annabi, mu guji yaɗa barna, mu mai da hankali kan abin da yake da mahimmanci a rayuwarmu. Irin wannan abubuwan duk ba abu ne mai mahimmanci ba, abu ne da za mu tsaya ana ta maganganu a kai. Sannan dan girman Allah, makusantan wannan yarinya, dan Allah su jawo ta a jiki, su mata nasiha, su nuna mata rayuwa. Domin wallahi tausaya mata nake, yarinya ƙarama irin wannan tana wasu abubuwa wanda kana kallo in kana da imani sai ka mata kuka wallahi. Dan Allah jama'a, mu mai da hankali wajen yada aikin alkhairi ba aikin alfasha ba. Allah Ubangiji ya samu dace.
Fresh dai da matarsa kowa ya san cewa a kwanakin baya sun samu matsala da Sadiya Haruna, inda har aka ji voice note yana yawo, murya na matar G Fresh, wato muryar Nicki Minaj, tana jawo garban Allah ya isa, tana tsine masa albarka kan abubuwan da ya aikata mata. Inda ta bayyana cewa G Fresh ɗin bai kyauta mata ba, sannan kuma yana bibiyan Sadiya Haruna, ta gan shi akan gadonta yana live video. Wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce har auren nasu ya rabu. To a halin yanzu kuma abubuwa dai sun wakana, inda wasu ke ganin cewa G-Fresh ɗin fa yana da matsala, domin kuwa akwai wani faifan bidiyon da ya wallafa kan cewa har abada ba zai taɓa iya rabuwa da Sadiya Haruna ba. To ma sauraro, ku gane wa idonku.
Ni ban ga hanyar da za mu bi mu rabu da ni da wannan ex-wife ɗin tawa ba. Jama'a, ban ga ta hanyar da za mu bi mu rabu da ni da ita ba. Ina son mutane an yi da abin da za a yi da ya ci a ce mun rabu, to ba mu rabu ba.
Amma in akwai wanda zai bani shawara a comment section, to wanda yake ganin mai da aurenmu ya fi alkhairi ya danna ɗaya. Wanda yake ganin mai da aurenmu baya so, to ya danna biyu. Mu 'yan social media ne and we will die in social media. Akwai abin da yake fin ƙarfin tunanin mutum wani lokacin. Inda ƙarin aure ba haramun ba ne, in dai za ka kyautata ko? Am I right or wrong? Amma wannan abin ni tunanina, to, ban sani ba. Kun san ita ex-wife ɗin tawa, kun san ba komai za ta iya faɗa ba. Kun san mace ba komai za ta iya faɗa. Akwai abin da mace in za ta faɗa akan wani wanda take so, za ta iya jin nauyin ta faɗa. Kun gane irin abin za ta iya faɗa, amma akwai abin da a wani yanayi zai iya sawa ta yi shiru, za ta fi son kai namijin kai magana. To, aure tunda ba haramun ba ne ba, ƙara aure in dai za ka yi adalci ba haramun ba ne ba. To ina ganin ba haramun ba ne ba, ba laifi ba ne ba ko. To amma dai shawara, shawara. Saboda wannan ina amfani da yawun bakinta ne da yawun bakina. Yawun bakinta da yawun bakina yana nufin ra'ayinmu ɗaya a magana. G-Fresh, dan Allah ka yi magana akan yaran da aka sace a birnin a school ɗin, please, kana da yawan mabiya. To ai su ni me zan ce a wannan maganan? Me zan ce a wannan maganan? Ta ina wanda suka sace su suka shigo, sannan ta ina wanda suka sace su suka fita? Wanda suka sace yaran aljanu ne? Maganganun mu da muke a social media ai ba amfani da maganan mu. Hasali ma muka matsa da magana, muna magana mutane suna wannan, to hasali ma mu sai dai a ce a kamo mu. Kun gane? Kuma abu a mana wani kamu wanda za mu zo mu rasa mutum ma ya zo ya rasa, a dinga hayya hayya ana neman yadda za a yi belinka. Maganan gaskiya ne fa, ni shi sa irin wannan abun bana shiga. So da duk wani irin insecurity da zai dinga faruwa, insecurity for more than 48 hours. Haba, haba, akwai sanin hayya hayya mana ko? Kun gane? Ai irin wannan mun sha yin irin wannan abun ai. An zo har makaranta an ɗauki yara. Su wanda suka ɗauki yaran da makamai daga ina suka zo kuma ina suka tafi? Kuma ta wacce kwana suka bi? Babu danja ne a garin, babu cameras, babu security. Kai.
Sa mana tamburar rikakken ɗan kwalta. Lallai Garba ka zamo cin naka. Ɗan comment section ku ce da shi ɗan kuka. Ni kuma in bugo tambarin samaka. Ke bora kin auri ɗan kwalta. Ya faro ta tun akan Baby Nice. Ya zo kan Deli ba rabo da gwani ba. Ya koma kan Alfa mai man bawa. Ke zagin ki
Da labarin cewa G-Fresh Al'amin zai mayar da matar shi Sayyida Sadiya Haruna. So yanzu hakan ma yana gidan Sayyida Sadiya Haruna, ana cin durin Astagfirullah. Ku garzaya ku tafi fejin G-Fresh Al'amin, wallahi tallahi zai mai da matar shi. Kun san bana kawo muku bazancen ƙarya ko wani abin, kun san ni, kun san halina, duk inda update yake sai na shiga na fito na nemo muku shi. Maryam Ninki Minaj kuma ana can ya baro ta Abuja ya tafi Kano gidan Sayyida Sadiya Haruna. Ku yi maza ku garzaya page ɗin su, ku je ku sha kallo. To sanni bana kawo muku, sannan da Allah amin like na mun comment. Sai da Allah ya baki zaman lafiya, mun ji daga majiya mai ƙarfi. Allah Ubangiji ya sa daga wannan karki kar wani bawa ya ƙara sakin ki, wannan a gidan shi zaki mutu. Allah ya sa shi ne mijinki.
Wallahi haka ya faru kuma ya sake ni. Yau da safen nan ya turo min text ya ce min ya sake ni saki ɗaya, na ce to na gode. Bayan ya tattara ya koma gidanta. Allah ya ba su sa'a, ga shi ga ita. A'a, ki rabu da shi, yanzu yana gigin Sadiya, ai ko me da a faɗa ba zai ji ba, ki bassa. Sai ta zo ta gasa mishi aya a hannu, shi da kanshi zai gane shayi ruwa ne. Yanzu a bassa. A bassa kan wanda ya neme sa ya bassa da halinsa. Akwai lokacin da zai zo ya neme ni ido a rufe kuma ba zai same ni ba. To don haka a bar shi yanzu shi da ita su ƙarata.
Sa mana tamburar rikakken ɗan kwalta. Lallai Garba ka zamo cin naka. Ɗan comment section ku ce da shi ɗan kuka. Ni kuma in bugo tambarin samaka. Ke bora kin auri ɗan kwalta. Ya faro ta tun akan Baby Nice. Ya zo kan Deli ba rabo da gwani ba. Ya koma kan Alfa mai man bawa. Ke zagin ki ma iyakan TikTok ne. Har kuɗin jirgi fa an biya an tsine mai. Ko kin manta wanga baiti na ne. Ta tara kuɗi.
Ta je tsine wa Garba, an tsine wa Garba,